'Yan uwa masu albarka, lalle zama cikin mutanen ƙwarai yana da fa'ida ƙwarai da gaske. Zama mutumin kirki yana da alfanu a duniya da kuma lahira. Domin daga cikin muhimmancin da zaka gane zama mutumin ƙwarai yake da shi shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa cewa lallai innal mauta la sakharat, lallai mutuwa tana da magagi. Cikin Alƙur'ani mai girma Allah maɗaukakin sarki na faɗa mana: wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Allah ya ce ku ciyar daga abin da mu muka azurta ku daga gare shi, abin da mu muka baku na arziki, kafin gabanin mutuwa ta zo ma ɗayanku zai yi ainihin buri, zai so ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya jinkirta masa ila ajalin ƙaribin, wani lokaci mafi kusa, ma'ana wani ɗan takaitaccen lokaci. Allah ya faɗi haka cewa cikin Alƙur'ani mai girma, wannan mutumi in ya zo mutuwa zai ambaci cewa lalle yana nadama cewa Allah ya jinkirta masa, zai ba da sadaka kuma zai zama mutumin ƙwarai. Kenan zama mutumin ƙwarai na da muhimmanci, tunda sadda mutum ya zo mutuwa yana fata Allah ya jinkirta masa don ya sadaka kuma ya zama mutumin ƙwarai. In ka zama mutumin ƙwarai, kana taimakon kanka ne, sannan kana taimakon zuriyarka. Domin Allah Maɗaukakin sarki in ka zama mutumin ƙwarai, hatta 'ya'yanka da ka bari sai Allah ya taimake su, sun ci albarkar zama mutumin ƙwarai da kai. Allah ya faɗa cikin Suratul Kahfi da lokacin Annabi Musa ya ainihin yi tafiya da bawan Allah da Allah ya ce tafiya da shi don ya ƙara masa ilimi, da suka zo yana tambayan shi bayani dangane da ginin da suka gyara, sai ke ce masa: wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. Allah ya ce wato an akwai taskar su ƙarƙashin wato wannan garu, ƙarƙashin wannan gini din. Abin da yasa aka yi musu wannan taimako din, wa kana abuhuma saliha, babansu mutumin ƙwarai ne, mutumin kirki ne. Haka in muka duba cikin rayuwar Sayyidatu Maryam, wato mamar Annabi Isa, wato ku duba lokacin da ta zo da wani al'amarin da ba su saba ganinsa ba, suka ce mata yaya ta samu wannan, wato ita ɗin sai suke gwada mata cewa fa iyayenta fa ma kana abuki mar'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Wato in ka zama mutumin ƙwarai, hatta iyayenka za a dinga tuna maka cewa lalle sun zama mutanen ƙwarai. Lalle zama mutumin kirki, zama mutumin ƙwarai yana da alfanu, yana da alkhairi ƙwarai da gaske. Saboda haka ina mana wato nasiha, ina makaina nasiha da mu zama mutanen ƙwarai. Wani abu shine, wallahi mutuwa ba ta jira mu zama mutanen ƙwarai, za ta zo mana ko da yaushe. Amma muna iya zama mutanen ƙwarai sai mu jira mutuwa ta zo ta same mu cikin mutanen ƙwarai. Allah yana son mutanen ƙwarai, muna fata Allah ya tashe mu cikin mutanen ƙwarai. Allah ya ba mu ikon aikata kyawawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ma rayuwar mu albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.